To Usman, shiga ɗan sanda, aikin ɗan sanda.
Yanzu ku zo ku ɗauko lodi, wannan abun ai kun zalunci kurar, kuma kuna ɓata nan gurin da ƙura, saboda haka sai kun ba da kuɗi.
Ifo itani awai sigi mai kulu ir fatta irgo goy ni nirga ifo no ga ba.
Da ke duk abin da za ki yi.
To ba zan ƙara zuwa gidan naku ba.
Kawo ta nan, kawo ta nan. Yawa Aminu, yawa Aminu, taka, yawa.
Maimakon ke ki shiga gida ki wa mahaifiyarki ɗawainiya ki samu lada, kai kuma ka tafi sana'arka, kai abin da za ka taimaki rayuwarka, shine kuke tattauna yadda za ku yi ku faki ido, ku yi wuf ku faɗa sauro, ku shiru ko ku aikata rashin gaskiya, shine mana duk ba shi kuke yi ba yanzu.
Daga Zandar ko?
Wannan wani ne wanda muka kama shi ran nan, mun gan shi yana yawo, kuma na gaya man lallai lallai ya daina yawo a garin nan, bai san kowa ba. To gashi yanzu mun same shi a nan, ya sa mu kulli zai buɗe wani gida zai haura.
Inna lillahi wa inna ilaihi da kwarran kasa iya ranka da wallahi ba haka ba ne.
Ƙarya ƙarya zan ma.
Wallahi gaskiya ce baki faɗi ba, ba ƙarya zaki ba wallahi ranki daɗe. Dan Allah ku yi haƙuri ranki daɗe.
Yawa yallaɓa, yanzu maganar da muke yi, gidan ma yanzu kamar ma mukullin ya kusa ɓalla shi.
Ranka daɗe, wallahi ba mu taba ba. Dam kwado ba mu taba dam kwado wallahi.
Eh, za ku iya zuwa kamar mota 20.
Dan Allah ku yi haƙuri ranka daɗe.
Kai.
Wayo.